أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. Za mu tashi a aya ta biyu wacce take yaban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, tafsilin da muka yi magana a zaman da ya gabata, cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya kira su da kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar tu'minuna billah, kamar yadda muka yi bayani a zaman da ya gabata. Aya ta biyu da za mu karanta ita ce faɗin Ubangiji Maɗaukakin Sarki cikin Suratul Baqara, aya ta 143. Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake cewa wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Cewa sahabban manzon Allah Ubangiji ya sanya su a matsayin ummatan wasata. Ja'ala Allahu ta'ala al-muslimina ummatan wusta bainal umam. Ubangiji ya sanya su a tsakanin al'ummu su zamanto tsaka-tsakiya, musamman Yahudu da Nasara. Da haka zaka samu ita al'ummar da aka ce mata wusta ce ba'idatun anit taksir wal guluwi fil i'tiqad. Zaka same ta ita ba ta yi taksiri ba ko ba ta yi guluwi ba, ta tsaya tsakiya inda aka tsaye da ita. Ba kaman Yahudu ba da suka ce Uzair ɗan Allah ne, ba kaman Nasara ba da suka ce Isa ɗan Allah ne. Sai ya zamanto ita wannan al'ummar ta zamanto ummatan wusta, ba irin itiƙadin Yahudu da Nasara ba. Imamun Naisaburi yana cewa innahum mutawassituna fid dini bainal mufrid wal mufarrid. Cewa wannan al'ummar sun kasance mutawassitun, tsaka-tsakiya ne a cikin addini, ba su taƙaita ba ba kuma su wuce gona da iri ba. Wal gali wal muqassir fi sha'anil anbiya'i, ba su zamanto masu guluwi wuce gona da iri, ba su zamanto masu taƙaitawa ba a sha'anin annabawa. Wato duk abin da annabi ya zo musu ba sa gazawa su ƙi yin yanda yake so ko yanda ya umarce su, sannan ba sa wuce gona da iri su yi sama da yanda ya umarce su, kamar yanda Yahudu da Nasara suka yi. Imamun Naisaburi ya faɗi wannan a cikin tafsir Gara'ibul Qur'an, mujalladi na 1, shafi na 421. Sannan ana kiran an ɗabbaka wannan wasat ɗin akan wasu zaɓaɓɓun mutane. Da haka ne Zamakhshari yake cewa wa qila lil khiyar wasat, abin aka zaɓa ana ce musu me? Ana ce musu wasat. Li'anna at-tarfa yatasara ilayha al-khalal wal ahwa wal awsat muhmiyatan mahudatun aw udulan, li'anna al-wasta adlun bayna al-atrafi laysa ila ba'diha aqrabu min ba'd. Me yasa ake cewa abu wasat? Saboda atraf gefunansa suna me? Su suke kiyaye shi. Wato in ka ɗauki abu ka sa shi a tsakiya, to da gefe da gefe za su bashi supporting, za su bashi himaya ta yadda ba zai tuntsire ba. Wato kinayan cewa an sa wannan al'umma a matsayin wasta, ba za ta tuntsire gefe da gefe ba, za ta tsaya a tsakiya daidai yadda ake buƙatar. Wannan shine fahimtar Zamakhshari. Za ka same shi a cikin littafinsa Al-Kashshaf, mujalladi na 1, shafi na 314. Imam Al-Qurtubi.
A cikin Aljami' li Ahkamil Qur'an ɗin shi, mujalladi na 2, shafi na 154, yake cewa wal wasatiyya bi ma'anal i'tidal bainal ifradi wat tafriq. Yace wannan wasatiyya ɗin, ja'alnakum ummatan wasata, mun sanya ku al'umma tsaka-tsaki, ya ce shine i'tidal, daidaitawa tsakanin ifradi wa tafriq, tsakanin sakaci da kuma wuce gona da iri da sakaci. Hiya al-musta'milatu fi ara'il mashhur min al-mufassirin. Wannan kuma ya ce shine ra'ayin da mafi yawan malaman tafsiri mufassirin suka tafi akai. Fa hazihi al-aya, to wannan ayar kasabiqatiha, kamar wacce ta gabace ce, wato ba ta da bambanci da irin tahlilin da muka yi wa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ayar da muka fara karanta ba ta da bambanci da wannan ayar. Waja'alnakum ummatan wasata, ja'alnakum, mun sanya ku ku zamanto ku ne me, ku ne al'umma tsaka-tsakiya don ku zamanto shaida. Me yasa ba ta da bambanci? Yace annal murad majmu'ul umma min haythul majmu', ba ana nufin ɗaiɗaikun mutane aka sanya suka zamanto adalai tsaka-tsakiya ba, a'a, al'ummar ce gabaki ɗaya a dunƙulenta, kamar yadda muka yi tahlili a ayar da ta gabata. Duk da cewa akwai wasu daga cikin malamai waɗanda sun yi muhawala, sun yi ƙoƙarin su nuna cewa a'a, ba wai al'ummar a dunƙulenta ba ne aka ce ta zama ummatan wusta ba, a'a, ɗaiɗaikun mutane ne, kowane mutum a cikin al'umma ɗin adali ne, dan da wannan wajen suke istidlalin cewa tunda wannan al'ummar an ce mata wusta ce, kuma al'ummar a ɗaiɗaikunsu ake nufi, kenan wanda suka a lokacinsu kowanne daga cikinsu adali ne, bai yi tafriɗi ba, bai yi ifraɗi ba, bai wuce gona da iri ba, kuma bai yi guluwi ba. Da wannan wajen ake istidlali akan adalcin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗayansu. Daga cikin wanda suke da wannan ra'ayin akwai wa? Akwai Abdurrahman bin Abi Hatim ar-Razi, akwai Khatib al-Baghdadi, akwai Ibn Hajar al-Asqalani, akwai Ibn Abdul Barr al-Qurtubi, akwai Ibn Salah, akwai Ibn Najjar. Duk wa'annan suna da ra'ayin cewa wasatiyya ɗin nan, ja'alnakum ummatan wasata, an sanya ku zamanto tsaka-tsakiya, ba ku wuce gona da iri ba, ba ku kuma taƙaita ba, ya ce ɗaiɗaikun al'umma ne waɗanda suke raye a wannan lokaci, ba wai al'ummar gabaki ɗayanta ba. Ya zo a cikin Al-Jarh wa Ta'dil, mujalladi na shafi na 7, sannan Al-Kifaya fi ilmin ruwaya, shafi na 46, sannan Al-Isaba na Hajar fi Tamyiz Sahaba, mujalladi na shafi na 6, Isti'ab na Ibn Abdul Barr, mujalladi na shafi na 2, da kuma Muqaddimat Ibn Salah, shafi na 427, sai Sharhul Kawkab al-Munir, mujalladi na 2, shafi na 474. Dukkanin su waɗannan malaman da muka ambata sun tabbatar ko ra'ayinsu da fahimtarsu shine a ɗaiɗaiku kowane mutum a wannan zamanin adali ne, tsaka-tsakiya ne, kamar yadda aya ta ce kuntum khayra ummatin, ba kallon al'umma a dunƙulenta ba. Fadl Tabarasi, Imam Tabarasi yake cewa innahu ta'ala ja'ala ummata nabiyyan, Allah madaukakin sarki ya sanya al'ummar annabinsa sallallahu alaihi wasallam adlan, cewa adalai ne, wa wasitatun bainar rasul wan nas, sannan wannan al'umma sun zamanto wasiɗa ne tsaka-tsakiya tsakanin manzo da su mutane. Wa mataqila, duk sanda aka ce iza kana fil ummati man laysa hazihi sifatuhu, duk wanda a cikin al'umma ba shi da wannan siffar da aka ambata, fa kaifa wasifa jama'atu bizalika, ta ya za a siffanta gabaki ɗayansu a dunkulensu da wannan siffa ɗin? Wato ishkalin sa shi Ɗabarsi shine idan kun ce ba ɗaiɗaikun al'umma ba ne suka zamanto adalai wasu ɗin nan ba, to ai bayan da za a yi a kira mutane a dunkulensu a ce musu su adalai ne idan ba kowane ɗaya daga cikinsu adali ba ne ba. Wato sai da Zaidu ya zamanto adali, Bakar ya zamanto adali, Amr ya zamanto adali, sannan ne za a iya kallon su gabaki ɗaya ce wa'annan mutanen adalai ne.
In har ya zamanto kowannen su ba adali ba ne ba, to babu yanda za a kira su a dunkule a ce musu su adalai ne. Wannan ce fahimtar, gurguwar fahimtar da shi Tabarsi. Amma bari mu bashi amsa. Menene amsar shi? Al-muradu bihi man kana bi tilka sifa wa li'anna kulla asrin la yaklu min jama'atin hadhihi sifatu. Babu wata al'umma wacce ta rayu a kowane irin zamani face sai ka same ta akwai waɗanda siffofinsu masu kyau ne, siffofinsu kuma ba marasa kyau ba ne. Ba a taɓa yin a tarihi waɗansu al'umma wanda dukkaninsu mutanen kirki ba ne ko dukkaninsu mutanen banza ba ne ba. Wani lokacin a samu mutanen kirkin sun fi yawa akan na banza, wani lokacin mutanen banzan sun rinjayi mutanen kirki. Ya danganta da yanayi da kuma yanda mashi'ar Ubangiji ta so. Amma in ka ce dukkanin su ba za a kira su da adalai ba sai in a ɗaiɗaiku sun zamanto adalai, kana so ka tabbatar da cewa kenan al'ummar da duka suka rayu zamanin manzon Allah babu mutumin banza. Wanda wannan kuma ya saɓa da waƙi'i da ko shi muke faɗa. Waƙi'i yana ƙaryata haka. Tarihi ya tabbatar cewa waɗanda suka rayu da manzon Allah, ba muna zancen kafirai ba, kar hankalin wani ya tafi wajen kafirai, a'a, a cikin waɗanda suka ce sun imani ɗin ba dukkaninsu ba ne mutanen kirki. Kar wani ya ji bambara kwai. Dama shine matsalar da muke tattaunawa. Shin waɗanda suka ce su sun yi imani da manzon Allah, waɗanda ake kira da suna sahabbai, dukkaninsu mutanen kirki ne, dukkaninsu adalai ne? Wannan ka'idar da aka gina ta as-sahabatu kulluhum udul, ko ba haka ba ne ba? Muka ce ba haka ba ne. A cikin waɗanda ake kira sahabban manzon Allah akwai mutanen kirki nagartattu, radiyallahu anhu wa radu, Allah ya yarda su, sun yarda da Allah. A cikin sahabban manzon Allah da ake kira sahabbai akwai waɗanda munafukai ne, kamar yadda ayar Alƙur'ani ta faɗa. A cikin sahabban manzon Allah waɗanda ake kira sahabbai akwai waɗanda allazina fi qulubihim maradun, Qur'ani ya kira su zukatansu akwai ciwo, ba imani ba ne suka yi na haƙiƙa. Wannan shine bambancin mu. Saɓanin waɗanda suka yi kuɗin goro suka ce a'a, in dai sunanka sahabi to dole ne ka zamanto adali. Ya saɓa wa waƙi'i. Dole sai an bambance cikin sahabban nan, domin Alƙur'ani ya bambance, ruwayoyin da suka zo daga manzon Allah sun bambance cewa wane sahabi ne, manzon Allah da kanshi ya kira shi sahabi amma ya ce munafiki. Shikenan, ƙarshen larabci ya ƙare. Kar wani ya ce ai sahabi ba yadda za a ce maka sahabi sai in kai mumini ne. A ina ka samu wannan? A wace balaga, a wani larabcin? Ga wanda ya fi kowa iya larabci ya kalli shugaban munafukai kuma ya ce mishi sahabinsa. Da haka wani ya zo ya yaudari ƙwaƙwalwarka ya ce ba a kiran mutumin banza a zamanin manzon Allah da suna sahabi, ba gaskiya ba ne. An ƙirƙiri wannan tawilin ne dan a cusa waɗanda ake so a cusa, a rufe abin da ake so a rufe, a yaudari ƙwaƙwalen mutane a ce dukkaninsu sahabbai ne, bayan waƙi'i kamar yadda insha Allahu bahasinmu zai tabbatar mana, ba wai za mu tabbatar ba ne da baki. Ahmad al-Mustafa al-Maraghi shi kuma ya kawo sharaɗin ittisafu bil adalati wal wasatiyya, ya ce shine itba'u sirati Rasulullah. Ka zamanto ka siffantu da wannan siffar ta wasatiyya da aya ta ce mun sanya ku, ja'alnakum ummatan wasata, ka zamanto ka siffantu da wannan siffar ta adala, ya ce sai kana an same ka cikin mabiya manzo sallallahu alaihi wasallam. Itba'u sirati Rasulullah, kana bin sirar manzon Allah, duk inda manzon Allah ya sa shi nan kake sa ƙafa. Yace fa man lam yatba'uha, wanda duk bai bi sirar manzon Allah ba, yutabar kharijan an hazil umma, to ana ɗaukan shi ya fita daga cikin wannan al'ummar. Ba wai ya fita daga cikin al'ummar musulmai ba, a'a, ya fita daga cikin al'ummar da aya ta ce ja'alnakum ummatan wusla. Wannan ummatan wusla ɗin mutum ya fita da ita, ya fita daga ciki. Me ya fitar da shi daga ciki? Kasancewar shi bai bi sira da koyarwa da tarbiyyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa nahnu innama nastahiqqu hadha alwasf idza ittaba'na siratahu wa shari'atahu. Kadai dai mutane suna cancantar a kira su da wasatiyya, adalai ne, idan sun bi sirar manzon Allah, idan sun bi koyarwarsa, sun bi shari'arsa.
Amma yayin da mutum bai bi koyarwa, bai bi shari'ar manzon Allah ba, wasu ma canza shari'ar suka yi, wannan ba za ka kira shi ka ce mishi ummatul wusta ba ne ba, ya shiga cikin ayar ummatul wusta har ya zamanto da ita an ba shi adala ba. Wa huwa allazi yahkum ala man ittaba'aha wa man haddaha. Wannan shine hukunci da ake ɗabbaka akan duk wanda ya bi koyarwa da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana ta Mustafa al-Maraghi za ka same ta a ina? Za ka same ta a cikin tafsirinsa, Tafsirul Maraghi, mujalladi na 2, shafi na 6. Muhammad Rashid Rida a cikin Tafsirul Manar, mujalladi na 2, shafi na 5, yana da nashi ra'ayin daban. Ya ƙarfafi wannan ra'ayin, sannan kuma ya tafi akan cewa wa kassasa irin ra'ayin Allama Tabatabai. Allama Tabatabai me yake cewa? Kassasa Allama Tabatabai hadhihi sifat bil awliya duna ghairi. Ya wannan siffar, bayan ya tafi akan ra'ayin Ahmad Mustafa cewa dole sai ka bi sirar manzon Allah sannan zaka yi abin nan, zaka shiga cikin ummatan wusta, ra'ayin ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu mufassirai a duniyar Shi'a, Allama Tabatabai, ya ce mutum baya siffantuwa da wannan siffar da aya ta faɗa, ja'alnakum ummatan wusta, sai idan ya kasance daga cikin auliya, sai ka zamanto cikin auliya. Yana cewa wa min al-ma'lum anna hadhihi al-karama laysat tanaluha jami'ul, wannan karama ɗin, wannan matsayi ɗin, wannan yabon ja'alnakum ummatan wusta da Allah ya karrama bayi wannan al'ummar da shi, to ba kowa yake samun ta ba daga cikin mutane. Idh laysat illa karamatan khassatan lil awliya at-tahirin min, sai waliyan Allah daga cikin al'umma ɗin waɗanda suke tsarkakakku ne su a cikin wannan al'umma. Ya zo a cikin tafsirin shi na Al-Mizan, mujalladi na 1, shafi 121. Sannan yana cewa fal muradu bi kaunil umma shahidatan ala hazihi shahada fihim, cewa abin da ake nufi da al'umma za su zamanto masu shaida, wa kazalika ja'alnakum ummatan wusta, haka nan muka sanya ku kuka zamanto al'umma tsaka-tsakiya, litakuna shuhada'i 'alan nas, dan ku zamanto masu ba da shaida akan mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, ku kuma manzon Allah ya zamanto shine zai ba da shaida akan ku. Ce kama anal murad yakun bi kauni bani Isra'il faddalu ala alal alamin, kamar abin da ake nufi da cewa Allah ya fifita bani Isra'ila akan dukkanin halitta. Anna hadhihi al-fadila fihim min ghairi an yatasfa biha kullu wahidin, ba dukkanin bani Isra'ila ba ne ba. Da Allah ya ce wa faddalnahu ala kasirin min al-alamin, ba dukkanin bani Isra'ila ba Allah ya fifita, a wasu daga cikin su da suka siffanci da abin da yake so a siffanci da shi, sai Allah ya karrama su ya fifita su a wannan lokaci din nasu. Bal nusiba wasful ba'd ila al-kull li kauni al-ba'd fihi wa minhu. Wani lokacin a balaga ta Larabci ana siffanta ba'adin abu a bashi siffar me gabaki ɗaya. Mutane ne su 100, amma a cikinsu akwai mutane 10 mutanen kirki, to kana iya siffanta wannan su 10 da kul ɗinsu gabaki ɗayansu, ce wannan al'umman mutanen kirki ne. Kana nufin me? Kana nufin waɗannan keɓantattun guda 10, ba kana nufin duka 100 ɗin ba. Da Allah ya ce ya fifita bani Isra'ila, ba yana nufin dukkanin bani Isra'ila ba, wasu ba'adin bani Isra'ila ne, amma sai aka siffanta su da me? Da gabaki ɗaya. Da haka da Allah ya yabi dukkanin al'umma ba yana nufin ɗaiɗaikun su dukkanin su ba, a waɗanda suke sun bi abin da yake so su ne ake nufi da wannan ja'alnakum ummatan wusta ɗin. Wa mimma yashhad ala anna al-maqsud laysa afrad al-umma, daga cikin dalilai da suke nuna cewa wannan yabo ɗin ba yana hawa kan ɗaiɗaikun al'umma ba ne, wa annal ladzina zahabu ila hujjiyat ijma'il umma istadallu ila hadhihi al-aya. Saboda waɗanda suke ma daga cikin malamai waɗanda suke ganin cewa ijma'i na al'umma hujja ne, suna kafa dalili da wannan aya ɗin. Wa tabaru ijma'ul umma huwa hujjatu duna an-nazar ila afrad fardan fardan, kamar yadda malamai suke kawo cewa ijma'i malamai Ko al'umma su haɗu akan abu suka ce hujja. Me suke nufi? Suna nufin dukkanin mutane kenan sun yarda da wannan abin? A'a, wasu mutane ne mafiya rinjaye suka yarda da abin, sai a ce eh, al'umma ta haɗu akan wannan. Amma ba ana nufin a ɗaiɗaikun al'umma ba gabaki ɗayansu, wasu ne daga ciki. Kamar yadda wannan shine mashhuriyar magana da malamai suke faɗa na usul kan ma'anar ijma'i. In aka ce an yi ijma'i, ba ana nufin kowa da kowa ba 100%. Ana iya samun shuzuz, wa'inda suka fita daga cikin wannan ijma'i ɗin. Amma me yasa ake kiran shi da ijma'i? Dan a kambama abun, ya zamanto kuma a bashi hujjiyar da ake da buƙata a yi aiki da shi. Shariful Murtada da Abu Hayyan al-Andalusi duk sun yi bayanin wannan. Shariful Murtada ya yi magana a cikin Shafi Imama, mujalladi 1, shafi 132. Haka nan ya yi kawo a cikin Tafsirul Bahr al-Muhit, mujalladi na 1, shafi na 421, shi Hayyan al-Andalusi. Alauddin al-Bukhari shi kuma me yake cewa? Cewa annal maqsuda huwa majmu'ul umma, abinda ake nufi wa ja'alnakum ummatan wasata shine gabaki ɗayan al'umma. Yana cewa fa yaqtadi zalika an yakuna majmu'ul umma mawsufan bil adala. Wannan yana hukunta a ce dukkanin al'umma su ne suka siffantu da wannan adalci ɗin. Iz la yajuzu an yakuna kullu wahidin mawsufan biha, dan ba za ta yiwu a ce kowane ɗaya ne daga cikin ba, a ce kowane mutum adali ne, sai dai a ce al'ummar gabaki ɗayanta a ce adala ce. Me yasa? Dalilin ka ya ce li'annal waqi'a khilafu, saboda abin da yake a waƙi ya saɓa da haka. In ka ce tunda an ce al'umma waja'alnakum ummatan wusta, kowane mutum a cikin wannan al'ummar adali ne, shin a zahiri a waƙi haka ne? Shin ya san ba haka ba ne ba. Mutane nawa ka sani wanda za ka iya rantsuwa cewa ba adalai ba ne ba su, kuma suna cikin al'umma ɗin? Kenan waƙi'i ya saɓa da wannan da'awa ɗin. Wannan ita ce maganar ra'ayin Alauddin Bukhari, wacce aka same ta a cikin Kashful Asrar na Alauddin Bukhari. Sannan bayan wannan, wasu suna istidlali da ita cewa fa inna min ghairi sahih al-istidlal bil ayati al-karima ala adalati sahaba ajma'in. Ba wani abu ba ne ba ingantacce da ya tabbata a kafa dalili da adalar sahabbai gabaki ɗayansu da wannan ayar. Amma ala tafsirin Allama at-Tabatabai fal amru wadih. In ka koma tafsirin Allama at-Tabatabai rahmatullahi alaihi, zaka ga cewa wannan al'amarin ya fito fili, dalilan da ya kawo waɗanda suke nuna cewa ba za ta zamanto dalili akan adalar jami'us sahaba ba. Wa amma ala ma zakarna sabiqan, amma in ka koma abin da muka ambata a baya, min darurati li hadhihi ayatil qur'an al-karim kullaha wa damma ba'daha ila al-ba'd al-akhar, cewa alqur'ani ayoyinsa masu girma, idan ka kula da su gabaki ɗayan su, za ka iya haɗa sashen su cikin sashi. Shine cewa fa hiya wa in shamilatil afrad, tare da cewa ta ƙunshi ɗaiɗaikun mutane ɗin, amma waɗanne ɗaiɗaikun ta ƙunsa? Su ne allazina amanu, kamar yadda muka yi foundation, muka yi gini, muka yi muƙaddima a ciki. Dukkanin allazina amanu a ɗaiɗaikun su su ake nufi daga cikin al'ummar waɗanda suka kasance allazina amanu, banda me? Duna allazina fi qulubihim marad, banda waɗanda a cikin al'umma a zuciyarsu akwai ciwo, banda waɗanda a cikin al'umma suka zamanto munafukai. Wannan ita ce magana gwari-gwari, ita ce magana karɓaɓɓiya, musallama a hankali salimi da kuma dacewa da waƙi. Wa amma ala aqwalil jamhur, amma muka koma maganganun malamai jamhurin su, malaman Ahlus sunna, fala yumkin an yakuna al-maqsud afradul umma wahidan liyastafada minha adalatu sahaba. Su ma a nan ba za ka iya tabbatar da cewa ayar ana iya fahimta daga gare ta adalcin sahabbai a ɗaiɗaikunsu ba. Li'anna al-waqi'a khilafu, kamar yadda muka sha faɗa, waƙi ya saɓa da haka, kama nassa alaihi al-ala'ul, yanzu muka karanta maganar shi al-ala'ul Bukhari, ya saɓa da haka. Wal ayatul karima, Da haka ita aya mai girma ja'alatul muslimina ummatan wusta aw adalan, ta sanya al'umman musulmi su zamanto al'umma tsaka-tsakiya wanda ba sa wuce gona da iri kuma ba sa taƙaita, kuma ta ba su siffar adalci. Wa hazihi alwasitiyyati wal adaliyya, wannan wasatiyya din da adaliyya din mumtaddatun ma imtidadil ummati islamiyya, tana ci gaba gwargwadon yadda al'ummar musulmi ta ci gaba fi kulli asrin wa zaman, kowane zamani. Wal ummatul islamiyya fi marahil lahiqa hiya ummatun musla fi aqidatiha wa shari'atiha wa tatbiqiha li manhajil islami. Al'umman musulmi zaka same ta dukkanin matakinta da dukkanin ajujuwa da marahil da ta hau, zaka samu tana al'umma ce wasatiyya, tsaka-tsakiya a aƙidarta da shari'arta da wajen aiki da manhajin da musulunci ya zo mata da shi. Ba ta wuce gona da iri, inda aka tsare ta nan take tsayawa, ba ta wucewa. In aka ce ta je wuri kaza kuma ba ta gazawa ta ƙi kaiwa. Shine ma'anar wasatiyya ɗin da ake nufi. An sanya wannan al'ummar ba ta wuce gona da iri akan dukkanin umarni ko hani, kuma ba ta gazawa akan kowane umarni ko hani, shine tsaka-tsakiya. Ja'alnakum ummatan wasata. Da wani dalilin? Da shuhada'i 'alan nas wa yakuna rasulu alaikum shahida. Dan haka idan mutum ya fahimci wannan, zai fahimci cewa babu wani dalili da ayar take bayyanarwa. Na'am, abu ne musallami da mu ma mabiya mazhabar Ahlul Baiti muka tafi akan shi. Wannan ayar yabo ce, wannan ayar girmamawa ce ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma ba dukkanin su ba. Waɗanne daga cikin sahabban? Waɗanda suka yi imani da shi imani na gaskiya, waɗanda suka bi shi bi na gaskiya, waɗanda a zuciyarsu babu kowane irin ciwo, waɗanda ba su kasance munafukai, babu nifaƙa a cikin zuciyarsu. Saboda me? Saboda a cikin waɗanda ake kira sahabban manzon Allah akwai masu imani na gaskiya, allazina amanu, akwai masu datti da wani ciwo a zuciyarsu, allazina fi qulubihim marad, akwai waɗanda akwai nifaƙa a cikin zuciyarsu, su ne munafiƙai. Da haka wannan yabon da aya ta yi ba dukkaninsu ba ne ba. Shi muke nufi idan mun ce sahabban manzon Allah ba dukkaninsu adalai ba. Muna nufin banda masu ciwo a zuciyarsu, muna nufin banda munafukai a cikinsu. A'a, waɗanda suka yi imani da manzon Allah imani na gaskiya na haƙiƙa, suka gaskata shi gaskatawa ta haƙiƙa, waɗannan sahabban su Allah yake bayani, su yake yaba, su yake girmamawa a waɗannan ayoyi biyu da muka ambata, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, su ake nufi. Su ne waja'alnakum ummatan wasatan shuhada 'alan nas wa alaikum shahida, su ake nufi a nan wajen. Kamar yadda sauran ayoyi ma da za mu zo mu karanta su ake nufi, waɗannan sahabban allazina amanu. Wanda muka faɗa daidai, Allah ya haɗa mu cikin ladan, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cikin wanda ake yanta a cikin wannan wata da ibadunsu, albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai Allah ya kai mu gobe, za mu ɗora akan wata aya ɗin idan Allah ya ƙaddara. Assalamu alal Husayn wa ala Ali al-Husayn wa auladi Husayn Husayn sallallahu ala Muhammad